Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu wani mummunan al'amari ya faru da jarumin Kannywood wato Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji mummunan al'amarin da ya faru da jarumin Kannywood wato Adam A. Zango. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu wani mummunan al'amari ya faru da jarumin Kannywood wato Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin ya kamata duk wani masoyinsa ya ji wannan mummunan al'amarin da ya faru da shi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, Adam A. Zango ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, kuma a yanzu haka tauraruwarsa tana matuƙar haskawa. Haka zalika yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda a yanzu haka suka samu ɗaukaka, domin a yanzu haka idan ana lissafin manya-manyan jarumai a masana'antar Kannywood za a saka Adam A. Zango a matsayin farko, domin a yanzu haka yana da masoya a kafofin sada zumunta da kuma ɗaukakar da Allah ya mai. A safiyar yau ɗin nan ya bayyana wani rahoto wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin wannan abin da ya faru da shi ya zamo izina ga wasu mutane waɗanda suke aikata abubuwa a shafukan TikTok. Domin a yanzu haka ga cikakken rahoto akan abin da Adam A. Zangon ya bayyana a shafinsa na Instagram. Adam A. Zango ya bayyana wani bayani a shafinsa na Instagram kamar haka, inda ya bayyana cewa wallahi yau na yi mafarki a kan TikTok. Ba zan faɗi detail ɗin ba, amma dai iyayenmu na cikin masifa ba kaɗan ba. Na yi tsammanin ganin masu yin TikTok ta hanyar da bai dace ba a cikin azaba, sai na ga iyayenmu ne a ciki. Ban san me Allah yake nufi da nuna min hakan ba. Allah ya yafe mana ya ba mu hanyar samun zallar halartaccen arziki. Amin summa amin. Wannan mafarkin shi Adam A. Zango ya akan 'yan TikTok waɗanda suke fitowa suke baɗala suna aikata abin da bai dace ba, kamar yadda ya bayyana cewa ya yi mafarki ya gansu a cikin bala'i. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa ya kamata mutane su shiga taitayinsu, domin wannan mafarkin da ya yi ba wasa ba ne ba, mafarki ne na gaske, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na Instagram. A yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba, ka san cewa mutane da yawa suna fitowa kafar sada zumunta ta TikTok suna aikata abin da bai dace ba, domin wasu za ka ga mata suna baɗala, wasu kuma sun fito kafar sada zumunta suna bayyana tsiraicinsu musamman shafin TikTok, domin a yanzu haka shi ne ya yi shura wajen aikata abubuwan da bai dace ba. A yanzu Adam A. Zango ya yi wannan mummunan mafarkin ne, hakan ne yasa ya fito ya bayyana wa 'yan uwansa musulmai domin su shiga taitayinsu, haka zalika su san irin abubuwan da za su ringa aikatawa, domin Allah duka yana ganin su. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka in dai ka shiga kafar sada zumunta ta TikTok sai ka ga abubuwan da ake aikatawa, za ka gane cewa ana aikata abubuwa na marasa daidai, kuma a yanzu haka a tsammanin su sun ci banza, bai san cewa Allah yana sane da su ba. Duk abin da ka yi Allah yana rubuta shi, domin a yanzu haka idan ka je can za ka tarar da abin da ka shuka. A yanzu haka muna fatan Allah ya shirya waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa a kafofin sada zumunta na TikTok, domin a yanzu haka shi Adam A. Zango Allah ya nuna mai wani abu wanda ba kowanne bawan Allah ne ya nuna mai ba.
Muna fatan Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, kuma Allah ya sa wannan mafarkin da Adam A. Zango ya zama silar shiryar wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.